من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا بي kenan ko? Eh, uku ne? Yau muna 3 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da bi ne yau ko? To, yau muna bi kenan dai kuna ji. Yau muna bi ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da wato biyar kenan ko? 5 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqqihi. Za mu tashi littafi na bakwai, shine Kitabul Hajji. Haka ne? Za mu tashi kitabi na bakwai, shine Kitabul Hajji, littafin da ya tattaro mana aikin haji. A gare da rukunan musulunci ya ake jorowa. Mun yi sallah, an gane? Aka yi azumi, aka yi zakka, sai aikin haji. To daga aikin haji kuma sai a shiga babin mu'amalatu. Daman ɓangaren addini ɓangare biyu ne, akwai ɓangaren al'ibadatu, akwai ɓangaren almu'amalatu. Ɓangaren ibadu, ɓangaren ibadu shine abin da ya shafi tun daga kan ainihin sallah, zakka, sallah, zakka, azumi, aikin haji. Akwai tauhidi, shi kuma babunsa daban. An gane, malaman da suke bayani a kansa daban, akan ware man littafi kawai a ce kitabut tauhidi. To sai kuma ɓangaren mu'amalatu. In an zo ɓangaren mu'amalatu shine abin da ya shafi su ciniki, an gane, aure, a gane, saraban gado da shauransu, duk suna babu mu'amalatu. Abin da ya shafi su ciniki, an kiyaye da kyau ko, su aure da shauransu, duk wannan suna babu mu'amalatu. To da mun gama kitabul hajji, abin da zaka ji an shiga kenan. Malam ya ce wa fi ahada ashara dabidan, a cikin sa akwai ainihin wato babi babi, dan kalmar dabidan yana nufin babi babi. Akwai babi babi, akwai babi babi guda 11. الضابط الأول, wato babi na farko shine shuruɗu wujubil hajji, sharaɗan wajibcin aikin haji. Sittatun, guda shida ne. Me ma'ana sharaɗai? Ma'ana aikin haji baya zama wajibi ga mutum sai ya haɗa sharaɗan nan guda shida. Daga inda sharaɗan nan guda shida suka haɗa akan mutum, an gane, aikin haji ya zama wajibi a kansa. Idan babu ɗaya, aikin haji bai zama wajibi a kansa ba. Yanzu an gane aiko? Shuruɗu wujubil hajji, sharaɗan wajibcin aikin haji. Sharaɗin da in an cika waɗannan sharaɗai, to fa daga ran da ka cika sa, aikin haji ya zama wajibi a kanka. Ga su sittatun guda shida ne. Al-islamu, musulunci. Ma'ana kaga kafiri a nan wajen, duk da an wajabta mara aikin haji, ba ce akai ba wajabta mar ba, an gane, amma ba zai taba zama wajibi a kansa ba sai ya musulunta. Dan ya ce bari ya je yana kafiri yayi, bai ba. Na biyu, al'aqalu, hankali. An gane, kaga kenan mahaukaci, an gane, aikin haji bai zama wajibi a kansa ba sai ran da ya zama ainihin wato ya zama mai hankali. Fala yajibul hajju, aikin haji baya wajaba, wal umratun, da umara, ala majnunin, ga mahaukaci. Saboda hadisin Sayyidina Ali da hadisin Sayyida Aisha da muka yi a baya, da yake cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauke alƙalami daga mutum uku. An gane, anin na'ima hatta yastayqiza, daga mai bacci har sai ya farka. Wa anis sabiyi, haka na daga yaro, hatta ya hatalima, har sai ya balaga. Wa anil majnuni, haka na daga mahaukaci, hatta ya aqila, sai saka ce ma al'aqalu, har sai ya hankali. Na uku, albulugu, balaga. Ai kaga mun faɗi karatun yanzu ma da aka ce wa anis sabiyi ko hatta ya hatalima, idan yaro ƙarami ne, in ya je aikin haji, ladan za ba iyayensa ne, ba za a ce aikin hajjinsa bai ba, inda yana da wayewar, ina fata an gane, da zai iya yin komai, to in yayi ladan za ba wa iyayensa ne. Amma fa in ya balaga, sai ya je ya sake na wajibinsa. Za ga ana zuwa da ƙananan yara ya aikin haji, an gane, yayi, amma ladan yana ga iyayensu. Amma in suka balaga, sai su je su ƙara yin na wajibi. Saboda haka idan mutum bai balaga ba, ina fata an gane, aikin haji bai zama wajibi a kansa ba. Na huɗu, kamalul hurriyati, cikakken yanci. Ai fala yajibul hajju, aikin haji baya wajaba, an gane, wal umra, da umra, ala abdi, gabawa. Da aka ce kamalul hurriya, ai kana bawan sawa'un kana qinnan aw mukataban.
Aw muba'adan aw gairahu, ai wai bawan gangaren bawa ne, shine kinnan. In an ce kinni, to bawa da babu wani dan ɓangare da aka fara yanta shi, cikakken bawa kenan. Ko mukataban, ko mukatabi ne, shine wanda aka dora mafansa, kaga ya fara wato samun yanci tunda ya fara biyan kuɗin, aka dora mafansa ya fara biya, shi ma ba zai je aikin haji ba, ya gama biya. Ko a'a, an yanta shashin sa ne, mutane biyu ne suka mallaki bawa, an gane, sai ɗaya ce ni dai ɓangare na na yanta, eh ya yantu, haka yake a da mun yi wannan karatun, ɓangaren nan nasa ya yantu, amma an ce a kimanta ma shawaran ma ya yanta, ai mun yi wannan karatun, a yanta, a kimanta ma shawaran ma ya yanta. To inda aka ce rabin sa ne ya yantu, to ba zai je aikin haji ba sai ya yantu gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa, shine ma'ana kamalul hurriya a nan. Na biyar, sharadi na biyar, al-istita'atu, iko. In mutum duk ya haɗa waɗancan sharaɗan amma kuma bai da iko, kaga sharaɗi ɗaya babu, bai da ikon zuwa mala. Ina fata an gane. Ai fala yajibul hajju, hajju wal umratu, hajji da umra ba ta wajaba ala ghairil mustadi'i, ga wanda bai da iko. Sawa'un kana ajizan bi malihi, a'a gajiyayye ne saboda bai da kuɗi, nan bai da iko. Aw bi badanihi, ko kuma a jiki ne, wataƙila gurgu ne, an gane ko, wataƙila a'a wasu ɓangare nasa sun tawaya, inda idan ya je aikin hajjin ba zai iya ba, a nan ma shi kenan aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Sai yasa ya ce ainihin bi malihi ne aw bi badanihi, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, sai ya ce man istata'a ilaihi sabilan, sai wanda yake da iko. Allah ya ce ya wajabta aikin haji, an wajabta aikin haji ga mutane, an gane, amma fa ga wanda yake da iko. To ikon nan kaji, iko na jiki ne ko iko ne na dukiya, duk dai yana wannan ɓangare, an gane. Allah ka datar da mu. Na shida, sharaɗi na shida, al-maharamu. Wannan sharaɗin ga ya mace ne, wato ga ɗa namiji sharaɗi nawa ne? Sharaɗi biyar. Amma ga ya mace sai ta cika sharaɗi na shida. Ya mace sai ta cika sharaɗi guda shida, ɗa namiji guda biyar ya isa. Ga ya mace, al-maharamu lil mar'ati, mace sai an samu muharramin da zai bi ta su tafi aikin haji, sai tana da muharrami. Al-maharamu lil mar'a, an gane, wato ita ya mace waɗancan duk guda biyar ɗin sai ta haɗa su, sai kuma ta haɗa na shida, shine ta samu muharramin da za su tafi aikin haji tare. Fala yajibul hajju, yanzu aikin haji baya wajaba, wal umratun da umra, ala mar'atin, ga ya mace, allati la tajid maharaman, wanda bata samu muharrami ba, an gane, ya hujju ma'aha, da zai je aikin haji tare da ita. Saboda me? Limarawa Abu Hurairata, saboda abin da Abu Huraira ya rawaito anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kale ya ce la yahillu li imra'atin, kaji ba, annabi ya ce bai halatta ga ya mace ba, tumini billah, da ta yi imani ga Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, tusafiru, ta yi tafiya, masirata yaumin, tafiyar wuni da balantana aikin haji da za a yi sati 2, kwana 40 ana yi. To wuni ɗaya ma bai halatta mace ta yi wannan tafiyar ba, illa ma'azi maharamin, sai da muharramanta. To ga yadda suke danna su tafi malam ba muharrami, sai a ce ai wai muwazzaf ne ma shi wanda ya yi musu, me ake cewa ne ko mijin biza, ko kuma a ce coordinator ɗinsu, wai shi ne wanda zai zama muharramin, wanda ana daraba shi ba ita, ba ta ƙara ganin sa ba da za dawo, an gane, ko kuma wanda ya mata biza ɗin, an gane, wanda ya mata aiki, wanda ya maka aiki, me ake ce manne ne? Agent. Agent, wai agent shi yake zama fa ne muharrami fa. Agent shine zai maka sunansa a matsayin muharrami, saboda su can Saudiya dai sun ga wane ne kawai muharrami shikenan, su ba ruwansu. Ka'ida ba macen da ta ga kaji an ce ga muharraminta, a jikin bizar, a jikin fasfot ɗinta ake rubutawa, zai gani. An gane, to da ya dira an dire su, wata ƙara ganin sau da za a dawo. Wannan kuskure ne, gaskiya kuskure ne. Ko a ce wai makoci, ko a ce wai ƙani, ƙanin ka sai ya zama muharramanta, nan da zai iya aurenta. Wane ne muharrami? Muharrami ya kasance mijinta, gashi in ji malam a nan muharrami. Wala maharamu zawjuha, muharrami ya zama mijinta, aw man tahrumu alaihi, ko kuma wanda ta haramta a kansa, wanda zai aure ta har alatta abi da har abada, har abada ba zai aure ta ba. Bi nasabin, ta hanyar nasaba ne, aw sababin mubahin, ko kuma sababi wanda ya halatta, kamar me? Kamar ainihin baban mijinta, ai baban mijinta ba ta auren ba har abada, shine sababi mubahi da ake nufi.
Kai binaha, kamar ɗanta, wa akhiha, kamar ɗan uwanta, min nasabin, na nasaba, aw rada'in, ko kuma wanda yake na shayarwa ne, sun sha nono tare, wa rabibaha, ko kuma agolanta, an gane ko, da ya taso a gidanta, ba wanda aka kawo shi gidan ba, wanda ya taso a gidan ta shayar da shi, to shi ma wannan zai iya zama muharramanta. Jama'a, kun ji muharramai, an gane? To gaskiya kuskure ne yanzu ana dannawa a tafi malam ba muharramin ba kowa, an gane? Ana zuwa kamar da na gaya muku, mijin biza ne, a'a, an gane, wanda kawai za ku tafi ne a unguwa ɗaya, sai ya zama mata muharrami, ta samu damar shiga dai su a can a ka'idar su. Ba shi ake ne su ake zama suna tare, saboda in ba a taron nan fitina ce za ta faru. Shine dalili. Mijinta suna tare, wanta ne, kaninta ne, ina fata an gane. To in koyaya in Allah da muna sa ran banna ba za ta faru ba, ina fata an gane. Sanda muka je na ga wata mace da aka sallama ta, mata da dama ma duk gaba ɗaya malam ba su da wani ainihin wato muharrami. Akasari kamar yadda nake gaya muku, shi ejen ɗin shine muharramin su. Ana da raba su ƙara ganin sa bai hiran da za a dawo. Shikenan, saboda haka ba ɓannar da ba ta faruwa mala. Abinda duk ake gudun nan faruwa yake yi, shine abin da ake gudu mala. Ina fata an gane. Akwai wata da wani ya ce wallahi sai ya ƙoƙarin jan hankalinta, ɗakin mu ɗaya da shi, ya je Allah ya taimake ta dai bata ba shi haɗin kai ba. Ya ce da ta ba shi haɗin kai, shi yake gaya min, ya ce wallahi ainihin $1000 zai bata, $1000 a Saudiya yanzu a gigita ya mace. To shine abin da ake tsoro. Akwai ɓaɓannatan mutane, an gane, da in suka je su ba abin da ya kai su illa ɓanna ɗin. Su ma matan ko da tana da ƙoƙarin tsoron Allah da kiyayewa, muharramin nan shi zai hana ba za ta afka ba. Amma duk tsoron Allah ta sai kaga ta afka. Wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Akwai wanda abokinsa ne ya zama muharraminta, an gane, tana dawa ta ce shi za ta aura. Shi kenan sababin auren da ya mutu kenan, har kotu aka je, ta ce wallahi ba ta ƙaunar mijinta, ita wannan za ta aura. Aka yi ta rigima, ƙarshe da ya sake ta. To kaga ɓanna ce, ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye. Malam, wannan shine ainihin wato babi na farko ko ka'ida ta farko, babi na farko a cikin kitabul haji. Lallai sharaɗin wajibcin aikin haji bai zai taɓa zama wajibi a kanka ba sai an haɗa sharaɗin nan guda nawa? Guda biyar ga ɗa namiji, sai ka ce guda shida ga ya mace. Lallai sai an samu, in ba samu muharrami ba, ba inda ya zama wajibi a kanta. Kuma anan malamai suka yi bayani, suka ce wa nafaqatul maharama din ma alaiha, in ma ta samu kuɗin aikin hajin, to ita samu kuɗin da za ta biya muharramin nata, da kuɗin ainihin ciyarwar abincinsa da zai ci a can duk gaba ɗaya yana kanta. To in ba ta samu wannan ikon ba, ba iko a kanta. Sai suka ce li annahu min sabiliha, shi ma yana daga me? Yana daga wannan istida'a din da muka yi maganar ta. An gane, tana da kuɗin da za ta biya, tana da kuɗin da za ta biya mijinta, kuma ta je tanta bashi guzuri, sai a ce to tana da istida'a. A tana da ikon da za ta biya wa kanta, amma ba ta da ikon da za ta biya muharraminta. Aikin haji ya saraya a kanta. Da Allah ana gane, ba za ta yi ɗaukar nauyinsu in sun je ba, ya saraya a kanta. An gane, an biya mata sai a biya muharraminta. Ana iya biya mata ko an biya mata, to in ka biya mata ya za ta je? Haramun ne a shari'ar musulunci. Sai a biya wa muharraminta, sai su haɗu da mijinta ko da wanta ko da babanta ko da ƙaninta, sai su danna su tafi. Wannan shine ka'ida. Allah ya tsare, Allah ke yi. Abdabil sani, babi na biyu, an gane, a kitabul haji, al mawaqitu. Aikin haji yana buƙatar mawaqitu, miƙati kenan. Al mawaqitu ai mawaqitul haji, miƙatin aikin haji. Wal mawaqitu jam'u miƙatin. In an ce mawaqitu, jam'i ne na miƙatin, ƙwaya ɗaya kenan. Wa huwa haddu, shine gurin ya kasa gida gida biyu. Shine malam ya ce ya qismani, ya kasa gida biyu. Mawaqitu zamaniyatun, akwai miƙati na zamani. Aikin haji yana lokacin da ake yin sa. Idan aka je aikin haji ba a wannan lokacin ba, bai ba. Wa huwa shine ce wahiya sune ashhurul hajji, su ake cewa watannin aikin haji. Watannin aikin haji daga ina suke farawa? Shawwalun, watan Shawwal. Idan watan Shawwal ya kace ka tafi aikin haji, mun yadda. An gane, wa zulqa'adati, da zulqa'ada, wa asharun min zulhijja, da goman zulhijja. Waɗannan su ne watannin aikin haji. Amma yanzu ba muna jama'a da sani ba, daga je ka tafi aikin haji, a kasuwanci ka tafi ne, zuwa za ka kawai ka rashe musu a can. An gane, ka zama musu alaƙaƙai. Ana ganewa, a ta rigima da kai. Ba watannin aikin haji ba ne, bai halatta ma ka tafi ba.
Dan Allah ga wata 7 za ka yi, wata wajen 3 za ka yi. Kaga Jumada Sani ko sai mu ce me Rajab, Sha'ban, Ramadan, wata 4, Shawwal a'a bai halatta ka tawo ba. Zuwa za ka yi can ka zama liability, kai tabara wataƙila. An gane ba ka da inda za ka yi. Watannin aikin hajji suna farawa ne daga Shawwal, Zulqa'ada, ashir Zulhijja. Su ma za ga suna karɓar baki a wannan lokacin. Ana bari ana kyalewa. Duk mutumin da ya tafi Shawwal ya ce aikin hajji za su ƙyale shi. An gane Zulqa'ada za ka ji ko munan watannin sai Zulqa'ada ake fara mata shi. Ko ba haka ba ne ko? To shine watannin aikin haji. Su ne ake cewa miƙatin nan kala biyu ne, da miƙati na lokaci da miƙati na kuma makani. Shine gashi nan na biyu din. Na biyu to wancan na lokacin ma'ana ba dai za a fara aikin hajjin ba sai ashar Zulhijja din ya fara. Duk da haka yana farawa ne daga ina? Daga 8 ga wata. Dan duk inda ka je din ma ba za a ce ka fara aikin haji ba sai kuma 8 ga watan Zulhijja. To daga nan ake fara aikin haji. 8, 9, ina fata an gane, 10, to ranar 10 ma ba maki a ranar kai gamawa. Sai kuma me? Sai ayyamu tashriqi da zaka karasa ainihin wannan zaman na zaman Mina. Amma dai daga kwanakin nan wato gaba ɗaya kwanakin aikin haji kwana 6 ne. Ai ana ganewa ko? 8, 9, 10 ko 11, 12, 13, shikenan an gama aikin haji. To amma dai wai in ka tafi din daga Shawwal sai mu ce watanni ne tafiya aikin haji. Zulqa'ada watanni ne tafiya aikin haji.
Wanda timing din tafiyarsa fa zai ɗauke shi wata 6.
To dai an yi kuskure dai, ba ya dare ka je ka rashe ba, annabi ya hana. Ko ba haka ba ne ko? Ka san biza akan yi ta ma ka rinka shiga akai akai, ko ba haka ba ne ko?
Ina nufin kamar wanda zai tafi a ba a jirgi ba, wasu zaka ga
ayyo a ƙasa, a to wannan kuma daban. Irin a mota ko a ƙasa da wani abu, wannan ma wani yana shekara kafin ya je. Amma dai in ya je dai an gane ana nufin dai daga ya ce zai shirya aikin haji. Na gane abin da kake, irin tsarin da ake kenan. Mutum ya ce zai tafi aikin haji ya ta zama yana hutawa, to ai wannan ba matsala. An gane da kyau ko? Wannan ba matsala. In wanda suke kusa da wajen ne haka shine za su tawo irin Shawwal din ai ko? Yanzu annabi kaga ai a Zulqa'ada ya tafi, ko in ce a Zulhijjan ma ya tafi. Haka aka ce annabi a farkon watan, dan ina jin tsakanin ko 11 ga shi ne ko 12 ga shi annabi ya dira cikin Madina, ya dira cikin Makka kai daga Madina. To kaga a watan ya tafi. Kaga yau kwana 7 suka yi tafiya a ƙasa a lokacin daga Makka zuwa Madina kwana 7 ne zuwa kwana 10 an je. To irin wannan kai kana nesa sai ka tafi, wannan ba matsala malam. Minas sunna, inji Ibnu Abbasin ya ce yana daga sunnar annabi, kun ji ko? Allah yuhrima bil hajji, kada mutum ya kulla niyyar aikin haji ya tafi aikin haji illa fi ashhurul hajji. Yanzu ka ce yanzu ma ba muna jama'a da sani ba, sai ka ce bari in kulla niyyar tafi aikin haji, gaskiya ba sunna ba ne. Ka bari lokaci ya kawo tukun, sai dai kamar yadda batun ainihin MD da yake in a ƙasa zaka tafi, kaga wannan daban, muna da nisa mu nan ko a mota da shauransu. Amma in dai irin yanzu ne da aka dace jirgi ne da shauransu, ka bari sai Shawwal, ka bari sai Zulqa'ada, ko a Zulhijjan ma ka yi tafiya ɗaya gashi. An gane, dan kwana dan awa 1 ne, awa 2, awa 4 an daɗe, ko ba haka ba ne? Daga nan mu an tafi. To ko ana gobe za a fara aikin haji, idan ka tafi ba laifi ba ne mu nan. Ina fata an gane a yanzu da aka samu dacewa. To yana daga sunna kada ka ce dan haka wayu kurahuma, makaruhi ne mutum ya ce zai kulla niyyar aikin haji kafin waɗannan watannin. Dan Allah kuna ganewa? Sai yasa kuka ji an ce miƙati kala biyu ne, akwai miƙati na zamani, akwai miƙati na kuma guri. Shi za mu yi magana yanzu. Na biyu malam ya ce mawaqitu makaniyatun. Dama miƙati kala biyu ne, miƙati na zamani wato zamanin aikin hajin, watannin aikin hajin, a wannan watannin ake kulla niyya sai ka ce ka tafi aikin haji. Da kuma miƙati na guri, miƙati na guri wahiya khamsatun, guda biyar ne. Miƙati na guri guda biyar ne. Miƙata ahalil Madinati, akwai miƙatin ahalil Madina. Abinda ake nufi da miƙati na guri, to sai an je wajen za a ƙulla niyyar aikin hajin kuma, ko ƙulla niyyar umara din. Wannan ƙulla niyya da kai tun daga garinku wannan daban. Daman daga ran da aka ce an biya ma aikin hajji ma ya ka ƙulla niyya ko umara, ko ba haka ba ne? Daga ran da ka fito da jakarka za ku tafi airport, ai za a ce a wani maniyaci ko maniyata, a wannan niyya kuma daban. Sai an je miƙati za a ƙara ɗaukar wannan kuma wata niyya, wannan niyyar daban daban, za a ce maniyaci, ai mun yi niyya ko mun yi niyya, a wannan ba ta isuwa, sai an je miƙati. Miƙatin nan gurare guda biyar ne, hanyoyi ne na shiga Maka.
Tana da kima, tana da daraja ita Maka. Waɗannan guraren in dai da ka shiga da niyyar ibada, ba a yadda ba sai ka shiga ta ɗaya daga cikin wannan guraren. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗaukaka da daraja da Allah ya wa Maka. In za a shiga da niyyar ibada, sai dai da niyyar menene? Kasuwanci, wannan kuma daban. Amma inda niyyar ibada ne, lalle sai ka bi ɗaya daga cikin hanyoyin nan, ka je ka ƙulla niyyar aikin hajjin ko umara. Idan daga Madina ne, sai ka zo Zulhulaifa, gashi nan ana cewa gurin Zulhulaifati, sun yi masallaci katuwa wajen malam. An gane, a zamanin Annabi ma akwai masallacin. To nan za a zo, idan aka zo a nan wajen, wa Madinatu alamun ala Madinatu Rasulillah. Idan an ce Madina, to kawai ba sai an ce ma Madina Annabi ba. Dai daga an ce Madina kawai malam wani gari ne, alami ne, fitaccen gari ne, Madina Annabi ake nufi malam. Wa huwa alamun bil galaba, wannan galibi ne. An gane, labil wadai, asalan ba haka aka sa mata ba, dan asalan Yasribu ake ce mata. Asalan an gane rinjaye ne kawai, Madinatu Madinatu sai ta yi rinjaye, amma asalan Yasribu ake ce mata. Amma tana da sunaye da yawa. Wala asma, ana ce mata Ɗaiba, ana ce mata Ɗaba, duk Annabi ne ya sa mata. Asalin suna ce mata Yasribu, amma Annabi ya ce a daina ce mata Yasribu, ya soke wannan, ya ce a daina ce mata. To Zulhulaifa ɗin nan guri ne tsakanin Maka tafiyar kilomita, an gane, 450 ne. Daga Zulhulaifa zuwa Maka zai yi daga nan, haga daga Madinan kenan. An gane, zai yi daga nan zuwa Abuja, haka suke cewa. Wa yusamma al'ana, a yanzu ana ce masa Abayara Aliyin, akan ce musu rijiyoyin Sayyidina Ali. Abayaru rijiya kenan. An gane, abaru, abaru, abayaru Aliyin. An gane, Zulhulaifa. To idan aka je wannan guri, anan ake wato a ka'ida mun sha gaya muku, an sha faɗi, tun daga ainihin otal ɗinka kai wankan kama. Wannan ma shine ka'ida ko shine sunna, dan Annabi a gidansa ya wankansa. An gane, a gidansa ya sa ainihin haramansa. Har Aisha ta ce na shafa mata turare a kansa, ya halatta. An gane da kyau ko? Eh, kafin ka sa haraminka, kafin ka kulla niyya, sai ka shafe jikinka da turare, sai ka ɗauko haraminka. Harami ba a sa mata turare. An gane ko? Kafin ka kulla niyyar umara ko aikin haji, ya halatta ka sa turare a jikinka. In ka kulla niyya ne bai halatta ka sa ba. Dan Aisha ta ce har muka je Maka ina ganin kyallin mai na turare da na shafa wa Annabi a kansa. An gane, da Ibn Umar yake cewa a bai halatta ba. Ka gane? Eh, ita ce a'a. Aka je a gaya mata, ta yi istidraki. Ka san duk ta yi sabon Annabi gyara. Ta ce ni na shafa, in ka sa haraminka ka kulla niyyar aikin haji ko umara shine ba a sa turare. Amma yanzu na yi wanka na, ai ban je miƙati ba ko, sai in shafe jikina da turare. Ina fata an gane, in shafe kaina da turare, sai in kawo harami na kuma in kulla, ya halatta. Ina fata an gane, in an je miƙati sai a kulla niyya. To ana kulla niyyar ne in ka ce za ka sa turare kuma, to wannan akwai wani ɓangare za mu zo. Ina fata an gane, yana daga cikin mahzuratul ihrami, sai ka ba da fidiya ko kuma a rubuta ma zunubi. Ana gane karatun da kyau? Sai kai wankan ka. Wannan shawarar da muke bayarwa haka Annabi shi yafi dacewa. In kai wankan ka, ɗauko haramin ka ma ka ɗaura, haka Annabi yi. Idan an zo, ba wai sharadi bane, wasu sai su ki yadda, su gani suke kamar aikin hajjin bai ba, sai sun zo Zulhulaifa din. Sannan ga banɗakuna nan wajen ɗaruruwa, sai a shiga ya wanka, sai a fito a cikin banɗakin, sai mutum kaga ka takura, ka saka hiraminka sannan ka fito, ko kuma ka zo kaga an rashe an yi layi. An gane, ana ta jiran mu, saboda wajen akwai mutane da yawa na garuruwa daban-daban. An gane, waje duk inda ya kai da yawa ɗin nan malam an cika. To kaga in ka san waccan, ka fahimci waccan sunnar, daman Annabi haka yayi, kaga ba sai ka zo wajen za ka yi wanka ba. Wasu suna ganin sai sun zo wajen za su yi wanka sannan su sa haramin su, shine ka'ida ba, shine ka'ida ba. In a sunnance ne ma tun a otal ɗinka malam yi wankan ka, sa haramin ka, dan haka Annabi yayi. Dan Allah kuna ganewa? Ka sa haramin ka, kaga ka ƙara taimakawa kanka. An ka zo wajen ba za ka yi agigi ba ko ba za ka zo ka yi layi ba ko na shiga ban ɗaki. An gane, na kowa da kowa, wanda dama dama otal ɗinka ma wankakke ne. An gane, fes fes da shi da shauransu. Ka sa haraminka, kana zuwa miƙati me za ka yi? Sai ka zarce masallaci. Haka su kuma suna me, suna agigin zarcewa ban ɗakuna, ko ba haka bane? Su je su yi wanka, kai sai ka zarce masallaci. Yana nan a wajen, sai ka je ka sallah raka'a biya, halatta. Ana son a ƙulla niyyar aikin haji ko umara ba'da salatin, ko sallar farilla ko sallar nafila, wannan sunna ne.
Ina ba ta an gane, in ka shiga masallacin sai kai sallah raka'a biyu, in ka gama, an gane, sai ka taso sai ka dawo motarka, sai kai zaman ka. In Allah da ya kai rabin awa ba su dawo ba. Kaga ka gama, ina fata an gane, sai kai wajen rabin awa, sai kuma duk sun gama, sannan an dawo, kowa sai ya gama, don sai an tabbatar motar nan kowa an dudduba sai ɗinsa, an tabbatar, in ba sai an je ma na lalubo shi, kowa sai ya zauna, in ya zauna sannan za ta tashi motar nan. To ana tashin motar nan, idan direba ya mata ki, to a sannan ake kulla niyya. Dan annabi haka yi, yana zuwa ainihin Zulhulaifa sai ya me, sai ya sallah, ya tadda lokacin la'asar ne, shi ba nafila raka'a biyu bai sa ka ce ba da salatin, an gane, nafalan au fardan, ta nafila ko ta farilla. Yana gama sallar la'asar sai ya fito ya haura kumunsa, yana hawa raƙuminsa, yana sakan man ragaman nan, an linzami ko an gane akalan nan, yana sakan masa sai ya kulla niyya. To shine aka ce ana yin kiɗin mota din, ina fata an gane, yana sakan man ragama sai ka kulla niyya a zuciya ta umara, don umara yake kulla niyya, tunda daga cikin Zulhulaifa ne, ana ganewa, ba aikin haji ifradi za ka yi ba ko aime ko kirani, tamattu'i muke yi. Na gaya maka ba zai yi mutum ya aikin haji kirani ba yanzu, don ba za ka yi kora ainihin abin layarka ba tun daga Najeriya har zuwa can. Kuma a can za ka iya sayan ta daga Madina ne ka koro ta? Sai mai kuɗin gaske, wataƙila ya ɗanta ta zai iya, tunda shi yana da gida a can, yana da gidaje a can, yana da motoci a can. Amma kai talaka, yaushe za ka saya bar hawa a sa ma ita a mota? Ina ga motar da za a sa ma? To shine ka'ida, sai dai ka sai dabbar daga Madina a saka ma ita a mota. Duk wanda ya ce ma ka kora kuɗin ka, ƙarya yake, babu wanda ya ba da wannan fatawar. Duk malaman duniya ba wanda ya ba da wannan fatawar. A zamanin annabi ba masu kuɗi a junsu? Me yasa annabi ya ce kun koro kuɗin ku ba? Eh, sabbai ba wanda ya ba da wannan fatawar. Na ji wasu malamai a garin suna ba da wannan fatawar, wai ka je ka yaƙin haji kira ne, ai ka koro kuɗinka, akwai kuɗinka a jihu, wai ka koro shi. Haba da Allah, wannan wani daƙiƙanci ne. Me yasa ka ce addini ba a yadda yi shi ba sai da fahimtar magabata? Sai yasa ake samun yan tamore, yan bankawara yanzu, ko ba haka ba ne ko? Suke fassara yadda suka ga dama. Ba za ka iya hajji kirani ba, na gaya maka. Ifradi kuma kar ka yadda ka ifradi, an soke mala. Ina fatan an gane. Domin me yasa aka soke? Za ka iya zuwa ka yaƙin haji ne sannan bayan shekara ɗaya ka je kai umra? Kaga inda dai miliyan 1 ce da wani abu, ko ba haka ba ne ya jama'a? Eh, sai isa cikin sauƙin Allah aka mai da mu aikin haji ta matu'i. Baka taɓa umara ba, ka je kai umara wajibi ce a gare ka, ka je kai aikin haji wajibi ne a gare ka, ka gama, wataƙila ba za ka ƙara komawa ba, shikenan ko? Ko kuma a'a, yanzu da ta zama wajen miliyan 1.5 ko miliyan 2, ka je ka aikin haji miliyan 1.5, sai nan gaba ƙara laluban miliyan 1.5 ka je kai umara. Misali dai nake ma, kaga ai an sauƙaƙe mana. Shine hikimar da Allah ya sauƙaƙe mana ta koma aikin haji tamattu'i, ka rinka kiyayewa. An gane, an sha zabgo min waya daga can, waya an ce sai aikin haji ifradi, saboda kawai kada mutum wai ya yanka yanka, saboda in ga aikin haji ifradi ba lalle ne kai yanka ba, wai saboda kada ya yanka sai ya je aikin haji ifradi. Da Allah ku rinka kiyayewa. Sai ka ana yin mota ana mataki, sai ka kulla niyyar umara a zuciya, sai kuma ka ce labbaik Allahumma umratan. Wannan kuma lafazin ana son ya fito a bakinka. Dan Allah kuna ganewa? Kalmar lafazin da ka ce labbaik Allahumma umratan ba yana nufin kulla niyya ba ne. Niyya a zuciya ake yin ta, ba a baki ake yin ta ba. A kiyaye, innamal a'malu binniyati, ibadu ne na zuci. Na kulla niyyar zan yi umara, a zuciyarka za ka kulla. Lafazi kuma sai ka ce labbaik Allahumma umratan, shikenan sai ka hada da me? Labbaik Allahumma labbaik. Wannan a fili ake yi, a ɗaga sauti har ma muryarka ta dashe. Sabon annabi suka ce saboda ɗaga sautin mu da muke muna labbaik Allahumma har sai da muryoyin mu suka dashe. Ba laifi ba ne kama da muryarka ta dashe. An gane ko? Eh, afdalul hajji ala ajju wasajju, aikin haji da aka fi ƙauna in ji annabi, a ɗaga sauti ana labbaik Allahumma kuma a zubi da jini. Kaga aikin haji tamattu ya fi fala. Dan an ce as-sajju wal ajju, ma ma'ana al-ajju ɗaga sauti da labbaik Allahumma, ma ma'ana as-sajju zub da jini, shine ayyanka sai kai aikin haji tamattu yayi ko? Dan Allah kuna ganewa? To shikenan sai a ɗaga sauti ta labbaik Allah. To ba za a daina labbaik Allahumma ba yanka gaji.
Sai ka ɗan saurara. Ko idan an zo za a yi sallah, akwai masaukai da ake tsayawa a yi alwala a yi sallah, sai a yi sallah sai a ɗora. An gane, ba za a daina ba har sai ka fara gano ainihin wato gidajen harami, gidajen Maka, ko kuma sai ka shigo Makan. An gane, ka zo daidai ƙofar ɗakin Allah mai alfarma, sai ka daina labbaika. In kiyaye da kyau ko? Bari mu ƙara, za mu zo bayani nan dai. Na gama aikin me, aikin miƙati ko? To duk sanda ka zo miƙatin nan haka za ka yi. Na Zulhulaifa ne ko miƙata ahli Shami, miƙatin mutanen Sham, wa Misra da Misra, kai wasu Sudanu ma da Sudan, wani Nigeria ma, kai da Nigeria ma, duk namu ne. Wannan shine aljuhufatun Juhfa. Baka dan ce Misra ba ma? Misra ma ai tana Afirka. An gane, duk muna yamma ne. An gane, Sham tana yamma da Maka. An gane, da mu kanmu nan mutanen Nigeria da mutanen Sudan ta Juhfa muke tsayawa, amma nami yana ruwa yanzu, ya narke ya shiga cikin ruwa. Ta Sudan muke bi. Wa hiya qaryatun jami'atun ala tariqil Madina, ita ma wata alƙarya ce, an gane, tana nan akan hanyar Madina min Makka. An ambace ta Aljuhfa li'anna saila, saboda ruwa ne daman yanzu ma ya zo kaji, ruwa da yake na teku ya malalo ya mamaye ta yanzu gaba ɗaya ma yanzu babu ita. To yanzu ina kenan za mu yi? Sai suka ce wai sai a je a yi bijiwari hamin Rabiga, ake ce man Rabinga, sai su je Rabinga sai su yi, tana kusa da Rabinga. An gane ko? To amma malamai sun tattauna akan wannan mas'ala ta mu da yanzu namu ya tafi ina? Ya shiga cikin Juhfa. A ina za ka ɗauka miƙati idan daga nan ka tafi? To mu ana Allah yana taimakon mu, wani sa'in muna yin Madina. In ka tafi Madina ka huta, daga can za ka yi. In ba za ka je Madina ba fa, a Jidda za a ajiye ka fa. To gaskiya ka ɗauka ta wadda mafi yawan malamai suke faɗi, da zarar ka ga shawara rabin awa a sauka daga jirgi ka ƙulla niyyarka. Wannan fatawa na fiye da ita. An gane, malaman duniya aka hada a Saudiya suka ba da wannan fatawar. To kakka yadda da fatawar malaman garinka, dan ba ijma'i ba ne. In aka ce malaman duniya sai a tafi akan fatawarsu, amma kakka ce malaman garinmu. Dan Allah kuna ganewa, wannan ba ijma'i ba ne. An gane. Sannan ka'ida kamar yadda malamai suka ce, hatta a cikin ainihin sharhin Askari, ina fata an gane, na karanta wannan, shi ma ya ce kada ka yadda a fiqhun Malikiya ka tsallake miƙatinka baka kulla niyya ba. Ka san me yake bayuwa? Duk mutumin da yadda ya tsallake miƙatinsa bai kulla niyya ba, sai yayi yanka. Sai yayi yanka, shine ka'ida. Tsallake miƙati ba kulla niyya aikin haji ko umara ba yana bayuwa a yanka me, an gane, a yi fidiya. To dan kar ka je ka bayu zuwa wannan fidiyar, a hawadu kai ihtiyadi da fatawar da suke cewa wai ka tafi kai a Jidda. Kana yin a Jidda ka tsallake miƙati, kana yi a Rabinga ka tsallake miƙati. Dan Allah ana ganewa. Sai suka ce yayin da ka tabbatar a Jidda za a je ku, ya rage shawara rabin awa, sannan an hau kan ruwa. An gane, ana kan ruwa zaka jirgin ma baya tafiya sosai, sai ka kulla niyyar umararka ko ka kulla niyyar aikin hajjinka. Kana sauka me zaka yi? In ana gane da kyau ko ya ka sa haramin naka, ko kuma suka ce a cikin jirgin ma sai ka tafi ka je ban ɗaki ka ɗau haramin ka kasa. Daman an ce ai ya halatta ka sa harami daga gida. Ba na ga muku haka annabi ba? Sa harami ba shi yake nuna ka kulla niyya ba. Dan annabi haka yake, sai da ya sa haraminsa daga gida. Saboda haka yanzu tun daga Najeriya ma na sa harami na ba laifi ba ne. In kulla harami na ansa ya ce ka ji doki, ba doki ba ne. Na fata an gane, an gane, fahimta ce ta addini. Wanka dama ina ce ma sunna ne, shi ma ba wajibi ba ne. An kiyaye da kyau ko duk sunna ne da wanka. Ina fata an gane, da yin sallah raka'a biyun nan in an je miƙati duk sunna ne. An kiyaye ka, in baka yi ba babu abin da aikin hajjin ka ya taɓe shi. An kiyaye da kyau ko? To shikenan, sai ka shiga banɗaki a cikin jirgin sai ka sa haraminka. Duk inda ka ga shawara rabin awa a sauka, ina fata an gane, sai ka kulla niyyar mai aikin hajjinka ko umararka. Ana sauka kawai kai ba abin da ya shafe ka, kai tafiyarka, sai kai zaman ka ko a mota. An gane ko kuna tafiya ana kuna shiga za a sa ku a motoci, shikenan so sun je suna ta wankan su, kai da mun ga kulla niyyarka sai ku danna ku tafi. Wannan fatawa jama'a na fi yarda da ita saboda ihtiyadi. Ina fatan kuna ganewa, saboda ihtiyadi ita tafi kewayewa, ka kuɓuta daga fidiyar can da zaka bayar. Domin kuwa ba wanda zai ce ma kuma ka tsallake miƙati ba za ka ba da fidiya ba. Kuma Ubangiji ya san ainihin miƙatin nan namu ruwa zai tafiyar da shi, amma aka ce dai Juhfa ce.
Da sai a gaya mana wani bayan wannan, kamar yadda malamai suka faɗa. An gane, a ilimin Allah, Allah ya san miƙatinmu ruwa zai mamaye shi. Ina fata an gane, ya sani annabin Allah, Allah ya sanar da shi, amma ka ce dai Juhfa ce miƙatinmu, da sai a ce in ba Juhfa ba ga wani guri. In sun ba da wannan fatawar malamai. Saboda haka ina mai baku shawara, in dai daga Najeriya zaka tafi, ka tabbatar ma Madina zaka tafi ba, an gane, kuma ba ainihin wato kurin Jidda za a sauke ka, to ka yi wannan. Ni na fi yarda da wannan fatawar. Allah ya datar da mu. Miƙata ahli Najadin na uku kenan, miƙatin mutanen Najadu. Qarnul manazili shine qarnul manazili wanda suke towa daga Najadu kenan, daga saman Maka, shi ake cewa Najadu. Kamar irin su Iran ma, su Iraki, ina fata an gane, duk suna gabas da Maka. Duk in sun zo ainihin qarnul manazil anan za su kulla niyyar su. Ina fata an gane ko? Eh, duk anan za su yi kullawa. Miƙata ahli Yamanin, miƙatin mutanen Yaman su ne shine na huɗu, Yalamlamu, Yalamlam. Miƙata ahlil mashriqi, miƙatin mutanen gabas su ne irin su Indiya din, an gane ko, su Iraƙin, har su Iraƙin ma, an gane, zati irkin sai su ɗauko daga zati irkin. To duk wannan gurare na gaya muku na shiga Maka da aka karkasa ta daga yamma ka taho, daga gabas ka taho, daga kudu ka taho, daga arewa ka taho, malam duk daga inda ka taho, to daga nan za ka tsaya, kar ka yadda, an gane, ka shige baka kulla niyya ba. In ka yadda ka shige da gangan ko da mantuwa ma, don wasu malaman sun ce ko da mantuwa ne ka shige baka kulla niyyar nan ta aikin haji ko umara ba, an gane, sai bayan ka shige ka kulla, ba za a ce aikin haji bai ba, amma akwai abin da zai dora shi. Me abin da zai dora shi? Sai ka ba da fidiya. Yanzu kuna ganewa? Kuna gane karatun da kyau ko? Ba za a ce aikin hajjin ka bai ba, an gane, sai bayan ka shige miƙati sai ka kulla niyya, an gane ko, aikin haji yayi, amma sai ka ba da fidiya in kana son ka dora shi, in baka ba sai a ce gurgu ne bai ba. Kuna gane karatun da kyau ko? Idan mutum gidansa ko gurin zamansa a gaban miƙati ne fa, shine abin da malam bai kawo ba anan nake ji, amma hadisan annabi da sun tabbatar da wannan. Ina fata an gane ko? Mutanen da a gaba kuke kuto, daga inda kake daga nan za ka kulla niyya ya kayo gaban, ba za ka ce sai ka koma can miƙatin nan na Zulhulaifa ba. Kamar yanzu in muka taho daga Zulhulaifa, ba akwai garuruwa a hanyar Madina ba? Garuruwa daban-daban kafin a zo Maka. Su wannan yan garuruwan sai suke so su kulla niyya aikin haji ko umara. Daga ina za su kulla niyya? Daga gidajensu za su kulla niyya, sai su yi gaba, sai su tafi Maka, ba za su koma miƙati ba. Haka na na Jadu, haka na na Zati Irgin, kuna ganewa, haka na na ainihin Juhfa, duk dai duk wanda ina gaban miƙati, al'ummar da suke gaban miƙati, to daga gaban nan za su kulla niyya sai gaba, ba za su koma baya ba. An gane? Abu na biyu ko na uku, duk mutumin da ba ɗan garin ba ne amma sai ka je garin, to za ka ƙullo niyya ne a miƙatin mutanen garin. Shi ma annabi ya faɗi wannan. Kamar mu yanzu, ai kaga miƙatin mai ina ne? Juhfa. Amma da aka ɗauke mu a jirgi ya aka danna da mu Madina, to sai mu ɗauko a Zulhulaifa, ba za mu ce lallai mun dawo mun je Juhfa ba. An gane ko? A sai aka ɗauko wani mutum, ina fata an gane, ɗan me, ɗan Iraki ne ko ɗan Indiya ne ko ɗan ina ne ma dai, sai ya tafi Madina. To in ka je garin, to kai ma miƙatin mutanen garin ashe za ka ɗauko. An kiyaye da kyau ko? Sai yasa za ga mu yanzu mun je daga Madina ɗin, daga Zulhulaifa muke ɗaukowa. An gane wannan karatu ko? To mu ɗora ko mu tsaya nan a lokaci, tun da yau za mu fara. Ban ga 'yan cikin garin ma sun.